Ka gaya mai girma gwamna maganar 'yan rediyo a jihar Kano, muna nema su ma a zauna da su a sha ruwa da su. Zawa'i ya ce eh babban Alhaji, wannan shawara da ka kawo ta yi. Alhaji na Goda ya tashi a gaban mai girma gwamna ya yi wannan magana, ko mai girma gwamna ya rubuta, kuma mun san za a kirawo 'yan rediyo a wannan jiha tamu mai albarka. Muna masu baku haƙuri a saurara a gani irin abin da gwamnati za ta yi wa masu magana a rediyo sojojin baka da yadda Allah. Ko mu da muke cikin wannan tsari, in Allah ya yarda za mu yi iyaka ƙoƙarinmu, za mu ci gaba da aikin alheri. Kuma duk wanda yake ganin ba ma yi, to mu Allah shine shaidanmu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni babban Alhaji Sagagi, babban mataimaki ga gwamna a kafafen yada labarai, ina gode wa al'ummar jihar Kano irin haɗin kai da suke bawa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ina so musamman da muke tsarin kafafen yada labarai mu sanarwa da abokananmu da muke kare wannan manufa ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a kafafen yada labarai cewa gwamnatin jihar Kano tana sane da kowa, tana sane da dukkan mutanen da suke kare ta a kafafen yada labarai, kuma muna roƙon da kowa ya yi haƙuri. Insha Allahu gwamnan mu Abba Kabir Yusuf yana yin abinsa a nutse, yana yin abinsa babu sauri, kuma kowa zai mori wannan gwamnati ta jihar Kano da yadda Allah. Lokacin da aka zo ake maganar 'yan rediyo, babu wanda ya je ce da mai girma gwamna ka sa wani a mukami. Mai girma gwamna shi ya ɗau biro da takarda ya rubuta sunan mutane waɗanda yake so su taimaka masa a wannan gwamnati, kuma da kansa ba wani ya sa ba. Haka duk abin da ka ga Allah ya ba wa mutum to rabansa ne, kuma muna roƙon Allah ragowar ma Allah ya kawo nasu. Amma dai ina so in gaya wa masu magana a rediyo, 'yan uwana 'yan Kwankwasiya, duk abin da ake faɗa duk ina ji a group ko a kafafen yaɗa labarai ko a irin waɗannan abubuwan akan 'yan rediyo na Kwankwasiya. Da ni da Alhajiji na Goda mu muka fara samun mai girma gwamna akan maganar 'yan rediyo. Muka yi masa magana, kuma mai girma gwamna ya ce ina tabbatar muku ina sane da kowa, kuma kowa za a san gurbin da za a sa shi. Banda wannan, 'yan rediyo na Kwankwasiya na jihar Kano, ni babban Alhaji Sagagi ni ne na fara nemarwa masu magana a rediyo slot sama da 500 wanda aka dinga shiga ana maganganu a rediyo. Ni babban Alhaji Sagagi ni na neman wa 'yan rediyo na Kwankwasiya sama da kuɗi miliyan 1 lokacin da ake kamfen, kowa aka rarraba masa. Ni babban Alhaji Sagagi ni ne na ba da shawara ga 'yan rediyo, kowa mai mukami ya kawo wani abu a bawa waɗanda ba su da mukami domin a rage musu raɗaɗi. Ni na fara biya. Ni babban Alhaji Sagagi ni ne na samu manya waɗanda muke so su taimaka wa 'yan rediyo a jihar Kano, kuma suke ba mu gudunmawa akan za su taimaki 'yan rediyo. Amma kowa da irin zancensa, kowa da irin maganganunsa.
Wai ana cewa ne an gano 'yan jam'iyyar adawa kamar sun fi ku da kuke da gwamnati hutawa da wasu.
Wallahi tsaya ka ji, kowa zai magana ko zai yarfe sai ya magana ta shagube akan 'yan rediyo waɗanda aka ba wa mukami. Muna godiya ga wane, muna godiya ga wane, muna godiya ga wane, da ana shagube. Amma ina so in gaya wa 'yan midiya namu, babu wani abu da ake yi na 'yan rediyo wanda ake zuwa a ji a gaya gwamnati babu babban Alhaji. Kuma babban Alhaji ya yi rawar gani a maganar 'Yan rediyo na Kwankwasiya a jihar Kano. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, a 'yan rediyo namu na jihar Kano na Kwankwasiya, ni babban Alhaji Sagagi ba ni da sa'a. Ban ce baka girme ni ba, amma na riga ka sabga a Kwankwasiya, dan ni na bi Kwankwasa tun DPM, kuma duk tafiyar da ake ta Kwankwasiya da babban Alhaji ake wannan tafiya.
Yanzu kenan za a iya cewa Rashin ganin ku a wajen shan ruwa.
Amma ni Sharbaɗi.
Ana magana cewa an yi shan ruwa da 'yan TikTok SR, amma ba ga 'yan rediyo ba.
To abin To abin da nake so in gaya maka, Sharfaɗi, maganar shan ruwa da ka kawo ta yanzu, mai girma gwamna ya gayyaci 'yan TikTok, ya ji ya sha ruwa da su da SA. Mu uku, da ni da Alhaji na Goda da Zawa'i, muka je wajen nan. Mai girma gwamna ya hango mu, ya ce babban Alhaji, ya kira Alhaji na Goda, ya kirawo Zawa'i, muka zo muka gaisa. Sai ya ce da Sunusu Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawunsa, a gaya wasu babban Alhaji su ɗauki mutum ɗaya ya yi magana a wannan wajen shan ruwa. Aka zo a gaya mana, na ce Alhaji na Goda yi, amma idan za ka yi, ka gaya mai girma gwamna maganar 'yan rediyo a jihar Kano, muna nema su ma a zauna da su a sha ruwa da su. Zawa'i ya ce eh, babban Alhaji, wannan shawara da ka kawo ta yi. Alhaji na Goda ya tashi a gaban mai girma gwamna ya yi wannan magana, ko mai girma gwamna ya rubuta, kuma mun san za a kirawo 'yan rediyo a wannan jiha tamu mai albarka. Amma za ka ji kowa da surutunsa, kowa da zancensa, amma ina so in tabbatar muku da cewa duk mutumin da kaga Allah ya bashi wani matsayi, Allah ne ya bashi.
Wai korafin da ake yi shine gwamnatin nan ta kuka ce za ku yaƙi rashawa, za ku yi kaza, amma sai gashi gwamna aka gani guda a gaban abincin da ake dafa na azumi yana kokawa da nuna takaicin cewa an yi ba a kyauta ba.
Kuma muna roƙon Allah ya kawo
Kai ma an ganka kuma a cikin bidiyo kana ta zagaye zuwa.
To wannan shine gaskiya.
Wani ya nufin cewa gwamnatin na kokan kun san an yi kitso da kwarkwata.
To tsaya ka ji, babu yadda za a ka tara al'umma ka ce duk al'umma su ne na gaskiya, ka ce kowa yana da zuciyar gaskiya, babu shi. Kowa da irin halinsa. Amma tsohuwar gwamnati ta Ganduje, ai ita an kai laifin ma sake ƙara maka girma za a yi, sake ɗaukaka ka za a yi, ka je ka duk abin da ka ga dama.
Yanzu waɗanda ake zargi aka ji Waɗanda ake zargi sun kawo wannan manja da gwamna ya ce bai yarda da shi ba.
Tsaya mana. To ka tsaya in baka amsa mana. Tsaya mana.
Wani mataki aka ɗauka?
Alhamdulillah, matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka, wannan manja an daina kawo shi, kuma wanda ya yi wannan kwangila an rufe, kuma har yanzu ba a biya shi kuɗinsa ba saboda wannan amajar da ya yi. Da haka mai girma gwamna daidai ne ya tashi ya je ya gani irin abin da ya bayar ana yi ko ba a yi. Mai girma gwamna daidai ne ya tashi ya je ya ga al'ummarsa a cikin yanayin da suke. Ko zamanin annabawa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda, haka suke tashi suna shiga gurare suna ganin yadda al'ummarsu suke ciki, kuma suna zuwa suna yin abin da za su ji daɗi. Don haka mai girma gwamna dan ya tashi ya je ya ba da aiki, ya fitar da kuɗi, ya ce ga abin da za a yi, ya je ya ga abin nan fa da ya ce a yi ba shi aka yi ba, ba laifi ba ne dan ya zo ya ce a gyara. Ca ya ce a gyara, kuma da ya ce a gyara, ɗaya mana, da ya ce a gyara kuma sai ya kafa kwamiti, har da mu a cikin kwamiti muka je muna zagawa, kuma muka ga an gyara ɗin. To abin da ake so kenan, in kai laifi a zo a nuna maka kai laifi kuma ka gyara. Mu muna ganin abin da mai girma gwamna ya ba kuskure ba ne.
Amma ana ta gunaguni cewa 'yan jam'iyyar APC suna taya rabo, har ma shugabansu na jiha ya fito ya goranta muku cewa har mazaɓar shi zaɓaɓɓen gwamnan ku ya je har gidansu ma an je an kai tallafi, ko naku an ji bilin bukuyi ga azumi ya zo ƙarshe.
To Allah, duk wannan abin da suke yi duk harbatu mati suke yi. Kwankwasiya ta jama'a ce, Kwankwasiya ta adalci ce, Kwankwasiya ta kishi ce, Kwankwasiya ta san talaka ce. Ka saurara ka ga irin abubuwan da za mu ci gaba na alheri a wannan jihar tamu mai albarka.
Wai ana ganin ya zo ƙarshe.
Ina so Ina so in tabbatar maka, ai yunwa ba sai da azumi ba, rashin abinci ba sai da azumi ba. Abin da nake so in gaya maka, halin da al'umma suke ciki a wannan jiha tamu da ƙasarmu, gwamna yana kokawa da shi. Kuma yanzu ga irin ƙoƙarin ina zuwa.
Sai bayan sallah ku za ku yi naku?
Ya bayan sallah?
A wai ana ganin ai ba ku yi cikin azumin ba, gashi suna ta yi lokacin da ake ibada.
Ba ka zaga ne, ba ka kana gani ba ka je gidan gwamnati ba ne ka ga abin da ake yi. Ba abin da gwamnati ba ta yi.
Wannan ba SR aka ce an raba ba.
Waye gaya maka tun da aka fara azumi gwamnati take rabon kayan abinci a jihar Kano ake dafawa? Bari ma an gaya maka, wannan abinci da ake dafawa, gwamnatin jihar Kano, ku da kuke ganin kamar ba wani abu bane, amma su ga waɗanda ake bawa sun san wani abu ne, kuma talaka ake ba wannan abincin.
A wai an ce wai ai rabon tallafin Dangote kuke yi ba naku ba.
Gwamnatin jihar Kano Tsaya ka ji, gwamnatin jihar Kano ta ware kuɗi sama da miliyan 1,500,000 na ci da talakawa a wannan jihar tamu mai albarka. Kuma alhamdulillahi duniya ta gani, duniya ta sani, har mai girma gwamna yana zagawa ana gani, mu ma muna zagawa muna gani, kuma ana daidai gwargwado.
To yana ina?
Kullum ana abinci a wannan take away din guda 1000 kullum kullum. A local gamman sama da santa 10 ake yi, gurare gurare gurare.
Wannan ba an ce wani Dangote bane ba?
To ai abin Dangote ina so in gaya maka, shi yasa nake so a matsayin ku na ɗayan jarida ku dinga bincike, kuna ganin me yake faruwa. Abin Dangote yanzu za a fara shi, kuma insha Allahu shi ma talaka zai amfana a cikin wannan lamarin.
Wanda ake yi fa na raba abinci.
Wanda ake yi na gwamnatin jihar Kano ne, kuma gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da taimakawa talakawan jihar Kano da yadda Allah. Amma abin da nake so daga ƙarshe, masu magana a rediyo, muna masu baku haƙuri a saurara a gani irin abin da gwamnati za ta yi wa masu magana a rediyo sojojin baka da yadda Allah. Ko mu da muke cikin wannan tsari, in Allah ya yarda za mu yi iyaka ƙoƙarinmu, za mu ci gaba da aikin alheri. Kuma duk wanda yake ganin ba ma yi, to mu Allah shine shaidanmu. Kuma babu gudu babu ja da baya. Wannan gwagwarmaya ni na saba ta, in dai magana ce a jihar Kano ta 'yan midiya, na saba gwagwarmaya, na saba jure abubuwan da kowa zai faɗa. Kuma mu za mu ci gaba da aikin alheri da muka sa a ranmu, kuma za mu ci gaba da taimakawa 'yan kafafen yaɗa labarai da media ta Kwankwasiya, Kwankwasiya Media Forum. Za mu ci gaba da taimaka musu a kowane lokaci a gaban gwamna a ko'ina a jihar Kano da yadda Allah. Kuma kowa mukaminsa zai fito a ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano. Na gode jama'a, salamu alaikum.